أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da warhaka, fatan mun wuni lafiya ko mun tashi lafiya, ya danganta da lokacin da kake sauraron mu. Sannan bayan gaisuwa, muna mai neman afuwan ‘yan uwa a kusan sati da ba mu saki wani sabon bidiyo ba. Wannan dalilin da ya sa shi ne abubuwa da suka ɗan fi ƙarfinmu, amma insha Allahu yanzu mun samu dama, Allah ya ara mana lokaci daga cikin lokacinsa. Yau za mu yi karatu ne akan alaƙa tsakanin, misali ta ɓangaren auratayya, wani buriji in kana da wani wannan burujin, wani buriji ne ya kamata ka nema a matsayin matarka ko kuma mijinki, sabida samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma samun wadata na yau da kullum. Kamar yadda dai muka yi karatu na musharakan aure a baya, to yana da kyau a haɗa dukkansu, wanda ba su kaɗai ba ne ba ake bincike idan za a yi aure, but amma su biyun nan idan aka yi aka kuma aka dace, to ana fatan samun nasara. Sannan akwai wani abin da nake so in faɗa kafin mu shiga karatun gadan-gadan, shi ne fa shi musharakan auren nan yana da amfani sosai. Don shi kamar misali aure tsakanin burjai, misali za ka iya ka auri, misali zan yi, a ce nari ya auri ma'i, kaga zaman babu kyau ko? Ko kuma turabi ya auri hawa'i, malamai za su gaya maka kai tsaye cewa babu kyau. Amma shin ko kun san cewa haihuwa yana canja ƙaddara? Idan irin wannan auren kake da shi, idan Allah ya so ya canja ƙaddarar ku, sai ga kun haifi yaro da yake da wani burujin da kuma zai iya ya danne ƙarfin wannan burujin naku na samun saɓani, sai ka ga kuma an samu zaman lafiya ko kuma buɗewar harkoki ma dai musamman, sai ga an samu kuma abubuwa suna ta ci gaba. So amma shi yasa yake da kyau, ni a kan kaina idan tambaya za malamai da yawa da yawa za su iya su gaya maka cewa na burji ya fi, amma ni kuma ni a kan kaina na fi cewa shi sharakan aure ya fi, ni fa a kan kaina kenan nake magana, kuma ina da wasu hujjoji. To dai duk dai wannan ba shi ba ne karatun. Karatunmu shine dai alaƙa tsakanin burjai. Misali in kana son ka yi kasuwanci ne ko kana so ka yi wani hulɗa, musamman dai za mu fi ba da hankali ne akan ɓangaren aure. To idan kana da irin wannan, kana da wannan burjin, to wani burji ya kamata ka nema da sauransu. To kamar yadda dai muka fi sani ne, za a gaya maka cewa idan kai kana da burjin himlu, za a ce to ka nema mai burjin mizanu. To shi kuma mai burjin sauro za a ce ya auri aƙarabu, sannan jauza'u ya auri ƙausu, shi ko mai burjin surɗan ya auri jadayu, uzdu ya auri dalhu, sannan sumbulatu ya hutu ya auri himlu, akarabu ya auri sauro, ƙausu ko kuma jadayu ya auri surɗan, ko kuma dalhu ya auri uzdu, ko kuma hutu ya auri sumbulatu. Duk dai tafiyar ɗaya ce, don sabida duka sun faɗa, kowane ɗaya daga cikin wayannan da aka haɗa su sun faɗa ne a gidan bakwansu, wato shine gidan aurensu. Sannan idan aka tsaya aka duba, himlu nari ne, mizanu hawa'i ne, sauru turabi ne, aƙarabu ma'i ne, jauza'u hawa'i ne, su nari ne, sannan surɗan ma'i ne, jadayu turabi ne, uzdu nari ne, dalhu hawa'i ne, sumbulatu turabi ne, hutu ma'i ne. So shi yasa haɗin kuma duk ya zo Yana da kyau. To idan aka samu irin wannan, to alhamdulillah, ana tunanin za a samu kwanciyar hankali da hanyoyin buɗewar arziki. So ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu shiga cikin karatun gadan-gadan. Kowane burji za mu kawo sunansa da kuma kowane burji, wannan burjai guda 12 ya suke ne a ɓangaren rayuwarka. Za mu fara da burjin Himlu. To idan kai burjinka Himlu ne, sannan kana son aure ko kuma akwai mu'amala da kake so ka yi, misali irin kasuwanci ko kuma wani aiki da wani, to idan ka bincika shi nashin shi ma sai ka ga cewa Himlu ne, to ga yanayin yadda zamantakewanku zai kasance. Idan aure ne, to za a samu, da yake shi Himlu akan kanka shine gidan rayuwarka da jin daɗinka. To idan ka auri mace mai burjin Himlu, kai Himlu ne, sai ka auri mace mai burjin Himlu, to za ka so ta kuma za a samu zaman lafiya a auren saboda gida ɗaya ne. Idan ko ka auri macen Sauru, Sauru turabi ne, Himlu kuma nari ne, to Sauru shi kuma yana gidan dukiya ne. To idan ka auri Sauru, za ga hanyoyin arzikinka zai samu, za ka samu hanyoyin buɗewa na samun kuɗi da sauransu da dukiya dai. Amma kuma ka sani, shi mai burjin Saurin ba lallai ba ne bai ji daɗin auren saboda shi turabi ne. Kai dai Himlu za ka ji daɗin auren, misali ta ɓangaren kasuwanci. Sannan kuma idan rabuwa ko kuma mutuwa ta afku tsakaninku, to wannan yanayin samun da sauransu ko ya ragu ko kuma ma a neme shi a rasa. Sannan alaƙa tsakanin Himlu da Jauza'u. Jauza'u, idan Himlu ya auri Jauza'u, zai dinga ganin girmansa da kuma zai so shi saboda shi Jauza'u gidan ‘'yan uwansa ne. Zai so shi kuma zai dinga ganin girmansa. Sannan Himlu in ya auri mai burjin Surɗan, to kaga shi mai burjin Surɗan ma'i ne, Himlu kuma nari ne, kaga haɗuwar babu kyau. Amma still shi Himlu zai dinga ganin girma da kuma zai dinga ba shi girma, zai dinga ba mai burji, ita macen Surɗan ɗin kenan, zai dinga ba ta girma saboda ta faɗa a gidan iyayensa ne. To amma kuma shi Himlu akan kanshi ba lallai ba ne bai ji daɗin zaman saboda yanda ruwa yake wa wuta ba daɗi dai. Sannan alaƙa tsakanin Himlu da mai burjin Uzdu, za a samu soyayya, za a samu jin ƙai, za a samu tausayi saboda Uzdu nari ne, Himlu nari ne. Sannan kuma Uzdu ya faɗa a gidan yara ne, yaran mai burjin Himlu kenan, gidan biyar. So za a samu so shi Himlu zai dinga jin tausayinta, zai dinga ganin, zai dinga jin ƙanta da sauransu, kuma zai so ta so sosai. Sannan idan Himlu ya auri mai burjin Sumbulatu, to wannan haɗuwar da gaskiya sai a hankali saboda ta faɗa gidan rashin lafiyarsa ne. So sannan Himlu ya auri mai burjin Mizanu, to dama wannan shine daman gidan aurensa, gidan bakwai. To zai samu jin daɗi, kwanciyar hankali, buɗewar arziki da sauransu. Sannan Himlu idan ya auri mai burjin Aƙarabu, to fa nan fa gidan mutuwarsa ne, ba sai na dogon sharhi ba akai, gidan mutuwarsa ne. To sannan Himlu idan ya auri mai burjin Ƙausu, to gidan tafiye-tafiyensa ne, ya dinga tafiya-tafiya kenan. Amma tafiyar za ta kawo masa arziki da sauransu. Duk da cewa shi Ƙausu shi ma daman nari ne, to kaga ba a cewa komai. To kuma kin ga Aƙarabu da muka ce gidan mutuwarsa ne, kaga kuma ma'i ne, to fa sai a hankali. To idan Himlu kuma ya auri mai burjin Jadayu, to Jadayu turabi ne, Himlu kuma nari ne. To amma za a samu shi Himlu idan ya auri macen Jadayu zai samu izza da kuma ɗaukaka a cikin mutane. Izzarsa da ɗaukakarsa za ta ƙaru a cikin mutane. So sai kuma idan Himlu ya auri mai burjin Dalhu, to za a ya auri Dalhu, to gidan harkokinsa kenan.
Shi ma dai a sa rai idan Himlu ya auri Dalhu za a samu irin buɗewar harkoki na arziki da sauransu. To Himlu idan ma Hutu, to Hutu ya faɗa gidan maƙiyansa ne da kuma mahassadarsa. To gaskiya haɗuwan ba mai daɗi ba ne ba. To wannan kenan alaƙar mai burjin Himlu da sauran burjai gabaki ɗaya. To yanda kuka ji an ce idan ya auri mai burjin Sauru zai samu dukiya da sauransu, duk da cewa shi Sauru ɗin turabi ne. To a nan za a iya ce ma Himlu misali zai iya harkan noma da kiwo, saboda ai gidan dukiyarsa ɗin turabi ne. To idan ya yi wannan shi ma ɗin zai iya karɓe shi. Wayannan muna fassara ne ma a taƙaice kuma a gurguje saboda ba ma son bidiyon ya yi tsayi sosai. To amma fa shi Saurin fa ba lallai ba ne ya ji daɗi idan Himlu ya aure ta. Saboda shi Sauro, bari dai mu je dai kawai karatun Sauron, za a ji shi Himlun. So shi Sauro idan ya auri Sauro, to nan ma za a samu gidan rayuwarsa ne da jin daɗinsa. Sannan Sauro ya auri Jauza'u, gidan dukiyarsa ne shi kuma. Sauro idan ya auri Surɗan, gidan 'yan uwansa ne, duk dai kamar yadda muka yi bayani a baya. Sannan Sauro idan ya auri Uzdu zai dinga ganin girmanta da kuma darajarta saboda gidan iyayensa ne. Sannan Sauro idan ya auri Sumbulatu zai dinga jin tausayinta, zai dinga ganin irin dai gidan da yake gidan yaransa ne. So sai a duba soyayya tsakanin ya soyayya yake tsakanin yara da iyayensu. Kuma daman shi Sumbulatu ai daman turabi ne, Sauro shi ma turabi ne, so babu matsala a haɗin. Sannan Sauro idan ya auri Mizanu, gidan rashin lafiyansa ne, haɗuwan babu kyau. Sannan Sauro idan ya auri Aƙarabu, to gidan aurensa ne, daman gidan bakwansa ne. Duk wani alkhairi da ake samu a aure ana sa rai insha Allah za a same shi. Sannan Sauro idan ya auri Ƙausu, gidan mutuwarsa ne saboda nari ne shi Ƙausu. Sannan Sauro idan ya auri Jadayu, gidan tafiye-tafiyensa ne, gidan tafiye-tafiyensa ne. Kuma daman shi Sauro turabi ne, Jadayu turabi ne. Sannan Sauro idan ya auri Dalhu, to kin kaga shi Sauro turabi ne, Dalhu kuma hawa'i ne. Amma kuma idan a kai tsaye za a iya gaya maka cewa auren babu kyau, saboda turabi da hawa'i. To but amma idan kuma ka tsaya muka nutsu, sai ka ga cewa ai shi Dalhun ya faɗa gidan izzarsa ne da kuma ɗaukakarsa. So idan Sauro ya auri Dalhu zai samu izza da kuma ɗaukaka a inda yake zai samu. Amma fa ba ana nufin cewa kuma zai ji daɗin auren ba ne ba misali, amma dai izza da ɗaukaka zai samu. Na'am. Sai kuma idan Sauro ya auri Hutu, to gidan harkokinsa ne. Daman turabi, kowane turabi zai iya auren kowane turabi, babu laifi. Auren za a ji daɗinsa don za a samu soyayya da sauransu da zaman lafiya. Kuma sannan kowane turabi zai iya auri kowane irin ma'i, nan ma akwai soyayya da zaman lafiya da kuma buɗewar harkoki. Sannan kowane nari zai auri kowace burjin nari, nan ma za a samu soyayya da zaman lafiya. Sannan kowane nari zai iya auri kowane irin hawa'i, nan ma ana samun buɗewar harkoki da sauransu. Amma dai wannan dai karatu ne akan kowane burji, ya alaƙar ka yake da wannan mai burjin. To shine muka ce shi Sauro idan ya auri Hutu, to gidan harkokinsa ne da sauransu. Sannan idan shi Sauron ya auri mai burjin Himlu, to gidan maƙiyansa ne da kuma mahasadarsa. Kaga kenan a taƙaice shi Sauro ba zai ji daɗin auren ba. A baya mun ce shi kuma Himlu, Sauro gidan dukiyarsa ne. To shi kuma Saurun, shi Himlun gidan maƙiyansa ne da mahasadansa. So kaga kenan a taƙaice shi Sauron zai fi cutuwa idan aka yi auren, ba zai ji daɗin auren ba gaskiya. Amma shi Himlu harkokinsa za su buɗu da sauransu. To dai auren dai sai a hankali, amma ana da yake yanzu zamani ne, kowa kawai kuɗin yake nema.
To Himlu za ka iya ka je ka duba, amma fa ka sani za ka cutar da mai burjin Sauro, kuma sannan ba za ta ji daɗin auren ba. To Allah sa dai mu dace. Kuma in can idan rabuwa ya zo ko kuma mutuwa, to abubuwan nan naka gaskiya za su tsaya. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Sannan a gurguje za mu je karatu akan burjin Jauza'u. To idan Jauza'u ya auri Jauza'u, akwai Jauza'u ya faɗa gidan rayuwarsa ne da jin daɗinsa, aure ne mai kyau. Sannan idan Jauza'u ya auri Surɗan, gidan dukiyarsa ne. Duk da cewa Surɗan ya kasance ma'i ne, ita kuma Jauza'u ruwa ne, amma dai babu matsala. Saboda daman alaƙa tsakanin ruwa da iska ba abu ba ne mai muni sosai. Don wani lokacin ma ruwan yana buƙatar iska gurin tafiya. So idan Jauza'u ya auri ɗan, zai samu dukiya da sauransu. Sannan Jauza'u ya auri Uzdu, gidan 'yan uwansa ne, nan ma shi ma babu matsala, ana samun soyayya da sauransu, kamar dai alaƙa tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa. Sannan Jauza'u idan ya auri Sumbulatu, to gidan iyayensa ne, wato Jauza'un zai dinga ganin girma da sauransu tsakanin dai yanda ɗa yake ganin girman iyayensa, zai dinga ganin girman ita mai wannan Sumbulatu. Sannan Jauza'u idan ya auri Mizanu, gidan yaransa ne, akwai tausayi da jin ƙai. Sannan Jauza'u ya auri Aƙarabu, gidan rashin lafiyansa ne, haɗuwar babu kyau. Jauza'u ya auri Ƙausu, gidan aurensa ne, daman nan ne gidan harkokin aurensa. Ma'ana nan ne zai ji daɗin aure, kwanciyar hankali, buɗewar harkoki, komai da ake buƙata aure zai samu. Sannan Jauza'u idan ya auri Jadayu, to gidan mutuwarsa ne. Jauza'u ya auri Dalhu, gidan tafiye-tafiyensa ne. Jauza'u idan ya auri Hutu, gidan izzarsa ne da ɗaukakarsa. Sannan Jauza'u idan ya auri Himlu, gidan harkokinsa ne. Sannan Jauza'u idan ya auri Sauru, gidan maƙiyansa ne da mahasadarsa. So daga fassaran kawai za ka gane ai wannan auren yana da kyau, a wannan auren bai da kyau. Ba sai aure ba, kowane irin alaƙa sai ka auna ka gani ya abin zai kasance tsakanin wa'innan burjan. A gurguje, Surɗan, mai burjin Surɗan idan ya auri Surɗan ‘yar uwarsa, to daman ta faɗa gidan rayuwarsa ne da jin daɗinsa, auren yana da kyau. Surɗan ya auri Uzdu, gidan dukiyarsa ne. Surɗan ya auri Sumbulatu, gidan ‘yan uwansa ne. Surɗan ya auri Mizanu, gidan iyayensa ne. Surɗan ya auri Aƙarabu, gidan yaransa ne. Sannan Surɗan ya auri Ƙausu, gidan rashin lafiyarsa ne. Surɗan ya auri Jadayu, gidan aurensa ne. Surɗan ya auri Dalhu, gidan mutuwarsa ne. Surɗan ya auri Hutu, gidan tafiye-tafiyensa ne. Surɗan ya auri Himlu, gidan izzarsa ne da ɗaukakarsa. Sannan Surɗan ya auri Sauro, gidan harkokinsa ne. Surɗan ya auri Jauza'u, gidan mahassadansa ne da kuma maƙi. To sai burji na gaba shine burjin Mizanu. To idan Mizanu ya auri Mizanu ‘yar uwarsa, ta faɗa gidan rayuwarsa ne da jin daɗinsa. Sannan Mizanu ya auri Aƙarabu, gidan dukiyarsa ne. Mizanu ya auri Ƙausu, gidan ‘yan uwansa ne. Mizanu ya auri Jadayu, gidan iyayensa ne. Mizanu ya auri Dalhu, gidan yaransa ne. Mizanu ya auri Hutu, gidan rashin lafiyarsa ne. Mizanu ya auri Himlu, gidan aurensa ne. Mizanu ya auri Sauro, gidan mutuwarsa ne. Mizanu ya auri Jauza'u, gidan tafiye-tafiyensa ne. Mizanu ya auri Surɗan, gidan izzarsa ne da ɗaukakarsa. Mizanu ya auri Uzdu, gidan harkokinsa ne. Mizanu ya auri Sumbulatu, gidan maƙiyansa ne da mahassadarsa. Sannan Aƙarabu idan ya auri Aƙarabu ‘yar uwarsa, to gidan rayuwarsa ne da jin daɗinsa. Idan Aƙarabu ya auri Ƙausu, gidan dukiyarsa ne. Idan Aƙarabu ya auri Jadayu, gidan ‘yan uwansa ne. Idan Aƙarabu ya auri Dalhu, gidan iyayensa ne. Idan Aƙarabu ya auri Hutu, gidan yaransa ne. Idan Aƙarabu ya auri Himlu, gidan rashin lafiyarsa ne.
Idan Aƙarabu ya auri Sauru, gidan aurensa ne. Idan Aƙarabu ya auri Jauza'u, gidan mutuwarsa ne. Idan Aƙarabu ya auri Surɗan, gidan tafiye-tafiyensa ne. Idan Aƙarabu ya auri Uzdu, gidan izzarsa ne da ɗaukakarsa. Idan Aƙarabu ya auri Sumbulatu, gidan harkokinsa ne. Sannan idan Aƙarabu ya auri Mizanu, gidan maƙiyansa ne da mahassadarsa. Na'am, sai burji na gaba shine burjin Uzdu. To shi burjin Uzdu, idan Uzdu ya auri ‘'yar uwarsa Uzdu, gidan rayuwarsa ne da jin daɗinsa. Sannan Uzdu ya auri Sumbulatu, gidan dukiyarsa ne. Sannan Uzdu ya auri Mizanu, gidan ‘'yan uwansa ne. Uzdu ya auri Aƙarabu, gidan iyayensa ne. Uzdu ya auri Ƙausu, gidan yaransa ne. Uzdu ya auri Jadayu, gidan rashin lafiyansa ne. Uzdu ya auri Dalhu, gidan aurensa ne daman wannan. Sannan Uzdu ya auri Hutu, gidan mutuwarsa ne. Uzdu ya auri Himlu, gidan tafiye-tafiyensa ne. Uzdu ya auri Sauru, gidan izza da ɗaukaka. Uzdu ya auri Jauza'u, gidan harkokinsa. Uzdu ya auri Surɗan, gidan maƙiyansa da mahassadansa. Sai burji na gaba, Sumbulatu. Sumbulatu idan ya auri Sumbulatu ‘'yar uwarsa, to gidan rayuwarsa ne. Auri Mizanu, gidan dukiyarsa ne. Sumbulatu ya auri Aƙarabu, gidan ‘'yan uwansa ne. Sumbulatu ya auri Ƙausu, gidan iyayensa ne. Sumbulatu ya auri Jadayu, gidan yaransa ne. Sumbulatu ya auri Dalhu, gidan rashin lafiyarsa ne. Sumbulatu ya auri aurensa ne. Sumbulatu ya auri Himlu, gidan mutuwarsa ne. Sumbulatu ya auri Sauru, gidan tafiye-tafiyensa ne. Sumbulatu ya auri Jauza'u, gidan izzarsa ne da ɗaukakarsa. Sumbulatu ya auri Surɗan, gidan harkokinsa ne. Sumbulatu ya auri Uzdu, gidan maƙiyansa ne. So sai burji na gaba shine burjin Ƙausu. To Ƙausu idan ya auri Ƙausu ‘'yar uwarsa, gidan rayuwarsa ne da jin daɗinsa. Sannan Ƙausu ya auri Jadayu, gidan dukiyarsa ne. Ƙausu ya auri Dalhu, gidan ‘'yan uwansa. Ƙausu ya auri Hutu, gidan iyayensa. Ƙausu ya auri Himlu, gidan yaransa ne. Ƙausu idan ya auri Sauru, gidan rashin lafiyarsa ne. Ƙausu idan ya auri Jauza'u, gidan aurensa ne. Ƙausu idan ya auri Surɗan, gidan mutuwarsa ne. Ƙausu idan ya auri Uzdu, gidan tafiye-tafiyensa ne. Ƙausu idan ya auri Sumbulatu, gidan izzarsa ne da ɗaukakansa. Ƙausu idan ya auri Mizanu, gidan harkokinsa ne. Sannan Ƙausu idan ya auri Aƙarabu, gidan mahassadansa ne da kuma maƙiyansa. Sai burji na gaba shine Uzdu, afwan, Jadayu, shine Jadayu. To shi Jadayu idan ya auri Jadayu ‘'yar uwarsa, gidan rayuwarsa ne da jin daɗinsa. Sannan Jadayu idan ya auri Dalhu, gidan dukiyarsa ne. Jadayu idan ya auri Hutu, gidan ‘'yan uwansa ne. Jadayu idan ya auri Himlu, gidan iyayensa ne. Jadayu idan ya auri Sauru, gidan yaransa ne. Jadayu idan ya auri Jauza'u, gidan rashin lafiyarsa ne. Jadayu idan ya auri Surɗan, gidan aurensa ne dai. Sannan Jadayu idan ya auri Uzdu, gidan mutuwarsa ne. Jadayu, amma fa ba yana nufin cewa daga ka auri mutum sai ka mutu ba fa. Ana nufin dai yanayin harkokinka zai iya tsaya da sauransu. Akwai dai magana zuwa gaba, bari dai idan muka gama duka kawo su za mu kawo maganar insha Allah. To Jadayu idan ya auri Uzdu, aka ce gidan mutuwarsa. Sannan Jadayu idan ya auri Sumbulatu, gidan tafiye-tafiyensa ne. Sannan Jadayu idan ya auri Mizanu, gidan izzarsa ne da ɗaukakarsa. Sannan Jadayu idan ya auri Aƙarabu, gidan harkokinsa ne.
Jadayu idan ya auri Ƙausu, gidan maƙiyansa ne da mahassadarsa. Sannan burji na gaba shine burjin Dalhu. To shi Dalhu idan ya auri ‘yar uwarsa Dalhu a gidan rayuwarsa ne da jin daɗinsa. Dalhu idan ya auri Hutu, gidan dukiyarsa ne. Dalhu idan ya auri Himlu, gidan ‘yan uwansa. Dalhu idan ya auri Sauru, gidan iyayensa. Dalhu idan ya auri Jauza'u, gidan yaransa. Dalhu idan ya auri Surɗan, gidan rashin lafiyarsa. Dalhu idan ya auri Uzdu, gidan aurensa. Dalhu idan ya auri Sumbulatu, gidan mutuwarsa. Dalhu idan ya auri Mizanu, gidan tafiye-tafiyarsa. Dalhu idan ya auri Akarabu, gidan izza da ɗaukaka. Dalhu idan ya auri Ƙausu, gidan harkokinsa. Sannan Dalhu idan ya auri Jadayu, gidan maƙiyansa ne da mahassadansa. To sai karatu na ƙarshe shine karatu akan Hutu kenan. To shi Hutu idan ya auri Hutu ‘yar uwarsa, gidan rayuwarsa ne dama da jin daɗinsa. Hutu idan ya auri Himlu, gidan dukiyansa ne. Hutu idan ya auri Sauru, gidan ‘yan uwansa ne. Hutu idan ya auri Jauza'u, gidan iyayensa ne. Hutu idan ya auri Surɗan, gidan yaransa ne. Hutu idan ya auri Uzdu, gidan rashin lafiyarsa ne. Hutu idan ya auri Sumbulatu, to daman nan ne gidan aurensa. Sai sannan Hutu idan ya auri Mizanu, gidan mutuwarsa ne. Hutu idan ya auri Akarabu, gidan tafiye-tafiyensa ne. Hutu idan ya auri Ƙausu, gidan izzarsa ne da ɗaukakarsa. Hutu idan ya auri Jadayu, gidan harkokinsa ne. Hutu idan ya auri Dalhu, gidan maƙiyansa ne da mahassadarsa. To wannan shine dai karatu alaƙa tsakanin burjai. Sannan idan kasuwanci za ka yi ko kuma auren za ka yi, sai ka duba ka gani. Idan aka ce wannan gidan maƙiyinka ne da mahassadanka, idan ka je ka jefa kanka, ana nufin dai ba za ka ji daɗin auren ba. Eh, haka kawai za ka ga kawai wani lokacin kamar tana neman ta baka ciwon kai, ko kuma a'a ke ɗin yana neman ya baki ciwon kai, ko kuma dai irin rashin jituwa dai tsakanin juna da juna. Sannan duk wani abubuwa da ka ji aka faɗa, to sai ka dinga ganin cewa, sai ka dinga comparing nasu da yanayin zamantakewa na yau da kullum. Idan aka ce wannan gidan rayuwarka ne da kuma jin daɗinka, kaga kenan za a samu zaman lafiya da sauransu. Don kuma aka ce nan ne gidan auren naka, to kaga duk wani abin da ake buƙata na aure, na jin daɗin aure da sauransu, za a samu a wannan gida kenan. So wannan kenan a taƙaicen taƙaitawa. Amma kamar yadda na faɗa, ni a kan kaina gaskiya na fi mai da hankali sosai a fidda namba sosai da sosai, a buga ta a ga ya musharikan auren take. Abin da ya sa na ce haka shine, za ka ga so da yawa, ko nan ba da daɗewa ba, ina jin ba daɗe sosai ba, na samu wani labarin cewa Himlu ne ya auri a gidan auren nan nashi. Himlu ya auri Mizanu kuma aka rabu. Sannan kuma wai Himlu ya auri Ƙausu. Kaga dai duka nari nari ne. To sannan kuma sai ka je ka duba, mu ɗauka kamar shi Himlu da Ƙausu. To kaga dai shi Ƙausu a gidan tafiye-tafiyensa ne, kuma daman gida ɗaya ne, nari da nari ne. Amma abin mamaki shine wai shi wannan auren kuma sai aka wayi gari aka ce kuma wai auren wai an rabu. To da na zo na duba kuma ta ɓangaren musharikan aure, sai na zo na ganin cewa ɗayan auren ɗaya ne, ɗayan kuma auren gidan uku ne. To kaga dama malamai sun ce dama irin wannan auren ba lalle ba ne ba ya ɗaure, sai dai an dage da addu'a. To sannan kuma za ka ƙara gani so da yawa idan ka ga saurayi yana neman aure abin, ko kuma budurwa tana da saurayinta ana son a yi auren, amma sai ka ga 'yan uwa suna ƙoƙarin taushe wannan auren. Idan aka bincika sai a ce maka ai auren biyu ne, auren biyu ya gaji haka. To ni ba ina nufin cewa alaƙa tsakanin burjan baya yi ba, yana yi, amma in maganar aure za a yi ko kuma wani alaƙa ake so a yi, Gaskiya tsakanin mutum da mutum, ni na fi ganin ta wannan ɓangaren ya fi ƙarfi. Sabida wannan karatu zan iya ce kamar amana ce. Idan ka ce za ka saka wa mutum kawai ba tare da ka gaya mishi asalin yadda abin yake ba, to kar a zo a faɗa wani garari. So yana da kyau dai. Sannan kuma magana ta gaskiya, na ga kuma auren da auren mai burjin Usdu da mai burjin Jadayu. Kaga a alaƙar aure, magana ta gaskiya, gabaki ɗayansu ba aure ba ne ba mai daɗi. Don sabida kamar Usdu, Jadayu yana gidan rashin lafiya ne. Kaga kenan aure ne ba mai daɗi ba. Sannan Usdu a gurin mai burjin Jadayu yana gidan mutuwarsa ne. To kaga kenan a taƙaice, kuma shi namijin shine Usdu. To kaga kenan a taƙaice shi ana sa rai kenan idan aka yi auren, harkokin mijin zai irin taushewa da kuma abubuwa ba sa tafiya daidai. To amma da aka zo aka duba ta gurin musharikan aure kuma, sai na ga cewa ai auren gidan bakwai ne. To kuma auren gidan bakwai kuma an san alkhairan da yake ciki na samun zuri'a wanda za su maka biyayya, da kuma irin za a samu yara masu albarka, masu ilimi, masu za su samu ɗaukaka a inda kake ko kuma a ƙasar ma da kake. To kuma da aka zo aka duba ɗin, sai aka ga cewa eh, shi wannan da ake tunanin cewa harkokinsa durƙushe saboda ai Usdu ya aura da sauransu, to kuma sai gashi abubuwansa suna tafiya daidai. Sannan ba da haka kuma yanayin rayuwar ta fi kama da ta ɓangaren musharakar auren. So wannan dai ba za mu mutane ba za su duk wanda ya saurari karatunka kamar ya baka amana ne yake sauraron abin da kake za ka faɗa don ya yi amfani da shi. So gaskiya ‘yan uwa, duka a yi su kuma a dage da addu'a. Addu'a ita ce mafita, don duk abin da aka ce an yi, idan ba dage, idan ba tsaya da addu'a ba, to kuma duk shirme ne. To shine dai karatunmu na yau. Ina fatan an fahimta, kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Karatunmu na burjai da muke yi dalla-dalla, Allah idan Allah ya bani lokaci za mu yi karatu shi kuma akan burjin Sumbulatu namiji insha Allah. Shine bidiyon mu na gaba muke sa rai in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.